في ولايتنا وآمنا في بلادنا جميعا يا رب العالمين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga wannan wanda ya hukunta kada a bauta wa kowa sai shi, kuma wanda yake babu mai hanawa ga abin da ya bayar, kuma wanda yake babu mai mayar da abin da ya riga ya hukunta, wanda yake kuma ba mai bayyanar da abin da ya ɓoye, kuma wanda yake babu mai ɓoye abin da ya riga ya bayyana, babu mai shirye suwa ga wanda ya ɓatar, haka nan ma babu mai ɓatarwa ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye suwa. Lalle haƙiƙa ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Ina shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, amintaccensa ne akan wahayi, kuma shine zaɓaɓɓensa a cikin halittunsa gaba ɗaya. Allah ya aiko shi don ya zama tausayi da rahama ga bayan Allah gaba ɗaya, kuma ya zama shine shugaba ga dukkanin mahujin tsoron Allah, kuma ya zama shine hujja akan halittun Allah gaba ɗaya, wanda yake ya isar da manzanci, ya bayar da amana ta manzanci kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi, ya yi ma al'umma nasiha, ya kuma yi jihadi don ɗaga addinin Allah matuƙar jihadi har sai da mutuwa ta zo masa. Ya kuma ainihin cire, ya zumbuce dukkanin tushe na ma'abuta watan karkata da ainihin ɓanna. Allah ya buɗe idanun da da suna makahi, suna makantattu, ba zan ba sa gani. Allah ya buɗe wa'annan idanun ta hanyar zakko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kuma jiyar da kunnuwan da da ba sa ji, ya kuma buɗe zukatan da da can suke ruhe a sanadiyyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa. Salati wanda yake ba adadi, kuma wanda yake shi zai zama wa haske gare mu daga dukkanin duhan da muke ciki har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa huɗubar mu ta yau tana magana ne dangane da abin da ya shahi jin tsoron Allah da komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala domin samun sassacci daga wurinsa. Ya ku bayan Allah, ina muku wasici da ni kaina akan jin tsoron Allah mai girma ɗaukaka, wanda ya ambata a cikin littafinsa cewa wattaqu yawman, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron wani yini wanda yake wannan yinin turja'una fihi ila Allah, za a mayar da ku a cikinsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa tuwaffa kullu nafsin, sannan za a cika ma kowace rayuwa abin da ta aikata, wahum la yuzlamun, su mutane ko halittu gaba ɗaya ba za a zalunce su ba. Ya ku bayan Allah, ina tunatar da ku wannan aya. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron wani yini wanda yake tsayuwa a cikinsa tsayuwa ce mai tsawon gaske. Hisabin da zai afku a cikin wannan yini hisabi ne mai nauyi. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle jin tsoron Allah mai girma ɗaukaka, abin da ake kira jin tsoron Allah shine bawa ya sanya wata irin katanga ko shamaki tsakaninsa da azabar Allah, ko kuma tsakaninsa da abin da yake jin tsoro. Jin tsoron Allah wanda yake hituwa daga bawan Allah, watan shine bawa yayi ƙoƙarin sanya katanga da shamaki tsakaninsa da azabar Allah, tsakaninsa da hushin Allah, tsakaninsa da ainihin ɓacin ran Allah. Ya sanya katanga wanda yake wannan katanga zai kare shi daga azabar Allah. Amma ta hanyar aiwatar da ayyuka na da'a, dukkan abin da Allah ya ce ka yi a matsayinka na bawansa, ka aiwatar da shi gwargwadon iko, ka yi ƙoƙarin iyakacin iyawarka ka aiwatar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka aikata. Sannan gefe ɗaya kuma ka yi ƙoƙarin nisantar dukkanin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, wanda yake saɓansa ne, ka bar shi, ka guje masa.
Gaba ɗaya, babu ƙarami babu babba. To idan kai wannan, shi ake kira jin tsoron Allah, shi ake kira taƙawa. Duk lokacin da Allah ya haramta wani aiki, duk yadda yake burge ka, duk yadda yake baka sha'awa, duk yadda kake ƙaunarsa, kake son sa, ka yi ƙoƙarin bije ma wannan aiki. Wannan shine jin tsoron Allah. Wato ka sanya katanga, ka sanya ainihin shamaki tsakaninka da azabar Allah ta hanyar wato guje ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Ya ku bayin Allah, jin tsoron Allah shine a yi wa Allah da'a, kada a saba mishi, a ambaci Allah, kada a manta da Allah, a gode wa Allah a cikin ni'imomin da Allah ya maka, ya kai bawa, kada a kafirce ma Allah. Sannan a kasance ana jin tsoron shi Allah Maɗaukakin sarki, ana yin ƙoƙarin aiki da abin da Allah ya saukar, ana kuma tattali kowane lokaci, kana shiri domin zuwa ga wato ainihin gidan lahira. Aiki kuma da tattali zuwa ga wannan gida shi zai baka dama wajen ƙoƙarin aiwatar da abin da Allah ke so da kuma bijire ma abin da Allah baya so. Ya kai bawan Allah, ka yi kwaɗayi ka zamo mai taƙawa, ka zama mai jin tsoron Allah, ka zama mai biyar dokokin Allah, ka zama mai bijire ma abin da Allah ya haramta, don da wannan ne za ka samu rayuwa, rayuwa ta arziki a nan duniya, kuma ka samu rayuwa ta arziki gobe lahira. Bayan da ake samun arzikin duniya da lahira sai ta hanyar jin tsoron Allah mai girma ɗaukaka. Allah ya ba mu ikon jin tsoronsa. Jin tsoron Allah, ya ku bayan Allah, wannan wasici ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutanen farko, ya kuma yi mutanen ƙarshe. Allah ya gaya mutanen farko, Allah ya gaya mutanen ƙarshe cewa ba wata hanya da za a samu tsira a wurin Allah sai an ji tsoron Allah, sai an kiyaye dokokinsa. Allah yake cewa: "Wala qad wasaina alladhina utul kitaba." Haƙiƙa mun yi wasici ga waɗannan da muka baiwa littafi, Yahuda da Nasara, min qablikum, gabaninku ya ku al'umma Annabi Muhammad, wa iyyakum, kuma Allah ya yi muku wasici, an ittaqullaha, akan ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Don haka malamai ke cewa wasiya akan jin tsoron Allah wasiya Allah ce da yayi ta ga mutanen farko da mutanen ƙarshe, domin Allah ya tabbatar bayan da za a yi al'umma farko su samu tsira a gobe alƙiyama sai ta hanyar jin tsoron Allah. Bayan da za a yi al'umma ta ƙarshe su samu jin ainihin kiyaye abin nan tsira gobe alƙiyama sai sun kiyaye dokokin Allah, sai sun ji tsoron Allah. Allah ya ba mu ikon jin tsoronsa. Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yake cewa umurni akan jin tsoron Allah mai girma da haka wani umurni ne wanda ya game dukkanin al'umma gaba ɗaya, na farko da na ƙarshe. Don haka ma'abuta ilimi ke cewa wannan aya aya ce wacce ta ƙunshi dukkanin ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya, domin dukkanin ayoyin Alƙur'ani suna juyawa ne, suna kai kawo ne ƙarƙashin waton ainihin taƙawa, umarni akan jin tsoron Allah. Domin babu wani alkhairi na duniya ko lahira wanda yake bayyane ko wanda yake ɓoye face jin tsoron Allah ita ce hanyar da za ta kai mutum zuwa ga samun wannan alkhairi. Ba wani alkhairi na duniya wanda ake samu a duniya a cikin mulki ko kasuwanci ko abin da ya kama da shi, ko wani alkhairin da za a samu gobe alkiyama, face jin tsoron Allah shi ke kai ɗan adam ya samu wannan wato alkhairi. Idan ka gama wanda bai jin tsoron Allah ya samu wannan alkhairi, to Allah ya yi ne kawai saboda ya mai kiyon ragon layya, ya turke shi, ya kula da shi, domin gobe alkiyama ya zama wuta ita ce a makomarsa. Allah ya kare mu. Amma alkhairin duniyar lahira ana samun shi ne ƙarƙashin jin tsoron Allah. Allah ya ba mu ikon jin tsoronsa domin mu samu alkhairin duniyar lahira. Lalle ya ku bayan Allah, babu wani sharri na duniya ko lahira wanda yake bayyane ko wanda yake ɓoye face jin tsoron Allah shine zai kare ɗan adam daga abkawa cikin wannan bala'i. Idan muna son mu samu tsira daga dukkanin sharri kowane iri wanda ake kullawa zuwa gare mu, wanda ya bayyana gare mu ko wanda ya koyu gare mu, wanda mun sani da wanda mun sani ba, to idan muna son mu samu kariya daga wannan sharrin, jin tsoron Allah shine abin da zai kare mu daga wannan sharri. Ko da an nuhe shi, sai Allah ya canza shi, ya baddala shi, ya mayar da shi alkhairi. Domin jin tsoron Allah shine makara, shine abin da yake canza sharri ya koma alkhairi. Kuma jin tsoron Allah shine wani irin kariya Mai girman gaske wanda zai kuɓutar da bawa daga dukkanin sharri ya kai shi zuwa ga alkhairi. Ya ku bayan Allah, lalle jin tsoron Allah wato shine abin da ya dacewa ga kowane irin bawa, kuma lalle jin tsoron Allah shine abin da yake tattara alkhairi, kuma shine mafi girman abin da ke sa a samu lada gobe alkiyama. Kuma lalle jin tsoron Allah shine abin da ya tattara alkhairin duniya da lahira, kuma shine wanda ainihin watan jin tsoron Allah shine abin da yake isar da dukkanin abin da ɗan adam yake buƙata duniyar lahira. Ya ku bayan Allah, lalle jin tsoron Allah wasici ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce yana wa al'ummarsa. Bai bar gidan duniya ba face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nace wajen kiran al'ummarsa zuwa ga jin tsoron Allah mai girma ɗaukaka. Kamar yadda wani sahabi yake ba da labari, al-Irbad bin Sariya, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi mana sallah asuba. Bayan ya ƙara sallah asuba, sai manzon Allah ya jiyo wurinmu, ya yi mana wa'azi, wa'azi wanda ya kai matuƙa, wanda yake wannan wa'azi idanu sun zubar da hawaye, zukata sun firgita, hankali ya tashi akan wannan wa'azin. Sai wani ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya manzon Allah, wannan wa'azi kamar wa'azin bankwana. To ya manzon Allah, in dai wa'azin bankwana ne, muna son kai mana wasici, ya manzon Allah. Manzon Allah yake cewa, usikum bi taqwallahi azza wa jalla. Ina muku wasici, babban wasicin da nake muku shine, menene ma'anar wasici? Malama suka ce shine umurni tabbatacce mai ƙarfi wanda ake son ka riƙe don ka aiwatar da shi. Ina muku wasici da jin tsoron Allah mai girma ɗaukaka, kuma ina muku wasici dangane da sauraren shugabanninku da kuma yi musu da'a, ko da ko bawa ne an ka khalifantar akan ku, kuma bawa wanda ya zo daga ainihin watan Habasha, bakin bawa kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na shi cikin addu'o'in da manzon Allah ya yawaita yi a zamansa na duniya kafin ya bar wannan duniyar. Manzon Allah ya yawaita ainihin addu'a cewa, ya Allah, ka ba rayuwata jin tsoron Allah. Ya Allah, ka sanya jin tsoron Allah a cikin rayuwata. Sannan kuma ya Allah, ka tsalkake min rayuwata. Allah, kai ne fiyayyen wanda ke tsalkake ta, kuma kai ne majibincinta, kuma kai ne wanda yake watan masoyinta, wanda yake jibintarta. Manzon Allah na cewa, Allahumma ati nafsi taqwaha. Ya Allah, ka ba rayuwata jin tsoron Allah, jin tsoron Allahnta. Allah, ka sanya min jin tsoron Allah. Wa zakkiha, ya Allah, ka tsalkake min rayuwata. Anta khairu man zakkaha. Ya Allah, kai ne fiyayyen wanda yake tsarkake zuciya. Ya Allah, ka ba zukatanmu jin tsoron Allah. Ya Allah, ka tsarkake zukatanmu daga ainihin shirka da bid'a da biyar son rai. Ya Allah, ka sanya jin tsoron Allah a cikin zukatanmu. Jin tsoron Allah, ya ku bayan Allah, wasici ne wanda manzannin Allah gaba ɗaya da suka zo a duniya, kowane babban abin da yake wa al'ummar wasici da shi shine jin tsoron Allah. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari a cikin Qur'ani wurare daban-daban. Allah yake cewa Allah ya aika wato ainihin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda shine farkon manzannin Allah. Ya zina cewa, idh qala lahum akhuhum, yayin da dan uwansu Annabi Nuhu ya ce, ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku kiyaye dokokin Allah? Ai jin tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah shine inda ake samun maita, ya ku bayan Allah. Haka nan ma Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, shi ma ya kiraye mutanansa yana cewa, ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba? Ma'ana ba inda ake samun mahita, a samu jin daɗi, a samu walwala, sai bayan Allah sun koma suna jin tsoron Allah, suna kiyaye dokokin Allah, suna aiwatar da abin da Allah ke so, suna bijire ma abin da Allah baya so, suna ainihin watan barin abin da Allah baya so. Haka nan ma annabin Allah Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, shi ma da ya zo inda mutanansa, babban abin da yake kiran su akan shi bayan kaɗaita Allah da bauta, sai yake cewa, ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku kiyaye dokokin Allah? Haka nan ma Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, shi ma da ya zo inda mutanansa, abin da yake kiran su akan shi shine ba za su ji tsoron Allah ba, su koma zuwa ga Allah, domin ta wannan hanya ce ake samun mahita, ake samun walwala. Haka nan ma Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, shi ma abin da yake cewa, ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku kiyaye dokokin Allah? To ya ku bayan Allah, wannan kiran da annabawan ke yi gaba ɗaya yana nuna nan ake samun mahita, nan ake samun jin daɗi idan an dawo ana jin tsoron Allah. Allah ya ba mu ikon jin tsoronsa. Wata rana wani bawan Allah ya ce ma ɗan uwansa, Kai min wasici a matsayinka na masoyina da nake so, kai min wasici. Sai ya ce usika bi taqwallahi, ina maka wasici da jin tsoron Allah, wal ihsan, ina maka wasici kuma da ƙoƙarin kyautatawa tsakaninka da Ubangijinka. Ka zama kana bauta wa Allah kamar Allah yana ganin ka, don ga in ba ganin Allah to shi Allah yana ganin ka. Yace wannan ita ce wasicin da nake maka. Yace domin Allah yana cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw, lalle Allah yana tare da mahujin tsoronsa, wallazina hum muhsinun, kuma su ne wanda suke ƙoƙarin kyautatawa tsakaninsu da Ubangiji. Don hakan ga idan kana son Allah ya zama tare da kai, Allah ya taimake ka, Allah ya tallafa maka, ya sanya maka mahita a cikin al'amuranka, to ka zamo bawa mai jin tsoron Allah. Duk lokacin da bayan Allah suke tuna Allah, suke kiyaye dokokin Allah a lokacin yalwa, a lokacin jin daɗi, to su kuma sai Allah ya tuna su a lokacin da sun shiga cikin matsala. Sai Allah ya kawo musu mahita a lokacin da sun shiga cikin wani kangi. Sai Allah ya kuranye musu bakin ciki a lokacin da sun shiga cikin bakin ciki. Amma duk lokacin da bayan Allah suke yin ko ohor dokokin Allah, suna aiwatar da abin da Allah baya so, ana gaya musu, ana faɗa musu, amma kuma sun yi biris, sun manta da wayannan ababe, suna aiwatar da abin da suke so, to wallahi su ko duk lokacin da sun ka shiga cikin matsala sai Allah ya manta da su, sai Allah ya ƙyale su. Allah tabaraka wataala ka kawo mana mahita. Ya ku bayin Allah, ya ishi jin tsoron, ya ishi mahujin tsoron Allah su zama su ne manyan mutane, su ne maɗaukaka a bayan ƙasa, cewar da Allah tabaraka wata'ala yayi yana tare da su. Inna Allaha ma'al ladina taqaw, Allah yana tare da mahujin tsoron Allah. Wannan kadai ya ishi ya nuna maka cewa lalle mahujin tsoron Allah manyan mutane ne. Mahujin tsoron Allah suna da ainihin daraja da kima a wurin Allah tabaraka wata'ala. Domin duk wanda Allah ya zama tare da shi, to zai zamo shi ke taimaka masa, shi ke tallafa masa, shi ke ba kariya, shi ke ba dukkanin agajin da ya kamata a bana adam. Don haka ya ku bayan Allah, in kuna son ku zamo tare da Allah, to ku zama masu kiyaye dokokin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka ji tsoron Allah a duk inda kake, kuma ka ji tsoron Allah a sirce, kuma ka ji tsoron Allah a bayyane, ka ji tsoron Allah lokacin tsanani, ka ji tsoron Allah lokacin yalwa, ka ji tsoron Allah lokacin da ka keɓance kai kadai, ka ji tsoron Allah lokacin da kake cikin al'umma. Ya zamanto kana tare da Allah a cikin zuciyarka a duk inda kake, ba za ka daka sawa ma Allah ba. Domin ka san akwai wanda jin tsoron Allah ne a garinsu ne kawai, akwai wanda jin tsoron Allah ne a unguwarsu ne, yana barin unguwarsu idan ya koma inda ba zai shi kenan kuma sai ya je ya aiwatar da ayyukan da yake so, yana ganin kamar Allah baya ganin sa. To Allah nan da yake shine unguwarku, shine kuma wannan unguwar da zaka saba mishi. Don hakan yana tare da kai a duk inda kake, yana kallon ka, yana ganin ka. Abin al'amari kawai shine ka yi ƙoƙarin ainihin watan jin tsoron Allah a duk inda kake. Ya ku bayin Allah, lalle jin tsoron Allah su ne tufafi. Jin tsoron Allah shine tufafi da ya kamata bawa musulmi ya yi ƙawa da wa'annan tuwahi. Ba wa'annan tuwahi da za ka sa ba, ka sa shadda mai kyawu ko wani bola ko abin da ya kama da shi. Tufafi masu kyau wa'anda ya kamata kowane irin musulmi ya yi ƙawa da su shine ƙawar jin tsoron Allah. Allah yake cewa ya bani Adam, ya ku ‘ya'yan annabi Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum warishan. Lalle mun saukan muku da tufafi, tufafin da za ku sanya su rihe al'aurarku, su ba ku kariya. Amma sai Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Lalle tufafin jin tsoron Allah, bi ma'ana ku ainihin tufatu da jin tsoron Allah, su ne tufafin da suka fi kowa irin tufafi alkhairi. Ka zama mai jin tsoron Allah, ka zama mai kiyaye dokokin Allah, ka zama mai biyar dokar Allah. Wannan ita ce kawa wadda tafi kowace irin kawa. Allah ya ƙawata mana jin tsoron Allah. Wani bawan Allah, wani malami yake cewa idal mar'u lam yalbis libas at-taqa min at-taqa, idan bawa bai sanya tufafin jin tsoron Allah ba, taqallaba uryanan, sai ya zama yana kai kawo zindir, wa in kana kasiyan, koda ko yana cikin tufafi. Zaka saka malum malum, ka saka riga, ka saka taggo, ka saka wando, ka saka hulla, kai komai, amma mala ya ce zaka zama kana tafiya ne zindir idan baka jin tsoron Allah. Ma'ana tamkar wanda yake zindir a wurin Allah, zindir kake inda baka jin tsoron Allah. Amma idan ka sanya tufafin jin tsoron Allah, komai ƙarancin tufafin ka, sai ya zamanto kai mai rahe kake a wurin Allah tabaraka wataala. Allah ya ba mu ikon jin tsoronsa, ya ba mu ƙoƙarin watan tufatuwa da ainihin tufahin jin tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, ku sani jin tsoron Allah yana da fa'idodi. Akwai amfani da za a samu a nan duniya, kuma.
Kuma akwai amfanin za a samu gobe lahira. A nan rayuwarka ta duniya, a cikin al'amuranka, a cikin kasuwancinka, a cikin kai kawanka, idan kana jin tsoron Allah, to akwai amfanin da za ka samu a cikin rayuwarka ta duniya. Lalle babu shakka, ya ku bayan Allah, na daga cikin fa'idodi ko amfanin jin tsoron Allah, wato shine shi jin tsoron Allah yana sabbabar da kawo sauƙi a lokacin tsanani. Kamar yadda muka sani, muna cikin wani hali na ƙaƙanikai, muna cikin matsin tattalin arziki, kowa ya ji a jikinsa, kowa yana jin abin da yake ji, ba talaka ba, ba mai kuɗi ba, ba mai mulki ba, ba mara mulki ba, kowa an tankwahe shi, an sanya cikin kunci, an sanya cikin damuwa. Kowa yana ɗaga hannunsa yana roƙon Allah, Allah ya kawo mahita, Allah ya kawo sauƙi. To ga hanyar sauƙi Allah tabaraka ta'ala yake ba mu labari. Jin tsoron Allah, kowa ya koma ma Allah, kowa ya gyara halayensa, kowa ya gyara ɗabi'arsa, kowa ya rungumi Allah, mu koma mu roƙi Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu yi ma abin da Allah ke so. Babu shakka Allah ya ba mu garanti za mu samu sauƙi nan take da yadda Allah. Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, lalle Allah zai sanya mai mahita. Allah yake ba mu labarin duk wanda ya ji tsoron Allah, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, duk wanda ya bar saban Allah, ya koma yana aiwatar da abin da Allah ke so, ya kiyaye dokokin Allah, ya bijire mu abin da Allah baya so, duk yanda yake son shi, wallahi Allah zai bashi mahita. Satin da ya gabata akwai wani dattijo nan muna sallah tare da shi, Allah ya ƙara mana rayuwa ta albarka, yake cewa ko da ya zo masallacin nan ina cikin matsi, an kai kuɗi ne banki, bai da ko sisi, gida an dame shi kuɗin cehone, kuma gashi babu lafiya, ina zaune, ya aika a samu mai kuɗi, an ga ce ai babu kuɗi sai kuɗin da za a samu ƙari, ma'ana za a amso ma 8,000 ka ba da 10,000. Ya buga ya buga ya ce to ya yi hankuri ne ya to masallaci a hakan. Yana tohuwa sai ya ji an yi wa'azi an ce wannan haramun ne, rasha'a abin nan ne, riba ce. Ya ce wannan sai ya ƙara mai jin tsoron Allah, ya je hankuri ya zauna akan wannan halin, ya koma gida ya zauna, ga kuɗin na an baya labari su ɗaya akwai, kuma babu wasu kuɗi, kuma babu gida babu daji. Ya ce amma saboda ya imani, tun da ya ji tsoron Allah, tun da ya guje ma abin da Allah baya so, to Allah zai kama mahita. Ya ce yana zaune sai ga wani ba Allah ya aiko mai naira 10,000 sabin kuɗi. Ya ce ana jimawa kuma sai ga wani ba Allah ya aiko mai naira 5,000 sabon kuɗi. Bai roƙe su ba, bai tambaye su ba, illa ya koma ma Allah, ya dogara ga Allah, ya yi hankuri, sai Allah ya kama mahita. To wannan ya ku bayan Allah shine misali. Duk lokacin da ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri, ka bi Allah, to wallahi Allah ya san da kai, yana ganin ka, kuma zai baka agashi, zai taimake ka, zai kawo maka taimako nan take. Amma abin da yake da wahala shine jin tsoron Allah. Yanzu akwai bayan Allah da dama da aka yi ma nasiha akan wannan muguyar sana'a na cewa mutum ya ba da kuɗi sabi naira 10,000, ya ba da 8,000, shi kuma ya ba da 10,000 sama, ma'ana ta akawun. An gaya musu wannan ba daidai ne ba, sun ji tsoron Allah sun bari. Akwai da dama ba su bari ba. Wallahi duk wanda ya kiyaye dokar Allah, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya yi hankuri da wani saban Allah wanda yana so ne amma kuma ya bar shi, wallahi Allah zai kame hita. Mu diba tarihin magabata, ba wanda zai shiga kunci, ya shiga cikin wahala, ya koma ma Allah, face sai Allah tabaraka wataala ya kame mahita. Mun sha karanta muku kisosi daban-daban akan wannan mambare. Allah ya ba mu ikon jin tsoronsa. Da haka ya ku bayan Allah, jin tsoron Allah da komawa zuwa ga Allah da yin hankuri da dauriya abi Allah yana kawo sassacci, yana kawo mahita, yana kawo sauƙi daga Allah tabaraka wataala. Ya Allah ka mana sauƙi. Ya Allah ka san halin muke ciki, Allah ka mana sauƙi. Allah ka agaza mana. Allah ka ba mu ikon jin tsoronka, kuma ya Allah ka taimake mu ka kama sassacci a cikin wannan al'amari. Na daga cikin amfanin jin tsoron Allah, ya ku bayan Allah, lalle dukkan wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, to wannan jin tsoron Allah Yana kuranya baƙin ciki da damuwa, kuma yana samar da mahita, yana kawo sauƙi a lokacin da bala'i yake sauka. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake ba mu labari, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sai Allah ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mai mahita, kuma wa yarzuquhu, Allah zai azurta shi, min haythu la yahtasib, ta inda bayar tsammani. Da haka ya ku bayin Allah, duka wannan tabbaci ne Allah yake ba mu cewa lalle in bayin Allah sun kiyaye dokokin Allah, Allah zai kawo sauƙi. Na daga cikin ainihin amfanin jin tsoron Allah da abin da jin tsoron Allah yake tabbatar suwa, yake ainihin watan gara suwa, shine jin tsoron Allah yana kawo tsira daga azaba, daga halaka, da sauran abubuwa daban-daban da suke zakko mu ɗan adam na ainihin jarrabawa da musibobi daban-daban. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa yunajjillahu alladhina taqaw, Allah yana tseratar da waɗanda suke jin tsoron Allah tabaraka ta'ala, bi mafazatihim la yamassuhum su'un wa la hum yahzanun. Allah zai tseratar da waɗanda suke sun ji tsoron Allah, wato wani baƙin ciki ko wata musiba ko wani ainihin damuwa ba za ta shahe su ba, sai Allah ya tseratar da su. To duk lokacin da al'amari ya rikici, ka koma zuwa ga Allah, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah tabaraka ta'ala ya kawo maka mahita. Har a halin da aka ciki a yanzu, wallahi shi wanda ke jin tsoron Allah, wanda ke kiyaye dokokin Allah, yana ganin Allah yana mai mahita, yana ganin sauƙi a cikin wannan al'amura. Dan haka ya ku bayin Allah, duka mu yi hankuri, mu kuma ma Allah tabaraka wa ta'ala, mu roƙe shi, mu gyara halayenmu, mu kuma ainihin nemi kusanta zuwa gare shi. Lalle babu shakka Allah tabaraka wa ta'ala zai taimake mu kuma zai kawo mana sauƙi akan wannan al'amari muke ciki. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sauƙi akan wannan musiba. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sauƙi akan wannan musiba. Ya Allah, mun yi maka laihi, mun saba ma, mun yi ma abin da baka so dare da rana. Ya Allah, muna tuba zuwa gare ka. Ya Allah, mun sani akan wannan al'amari ne, akan saban da muke ma da laihin da muke ma, ya Allah, ka jarrabe mu. Ya Allah, mun tuba zuwa gare ka. Allah, ka ɗauke mana wannan jarrabawa. Allah, ka mana sauƙi. Allah, ka gani kasuwanci ya lalace. Allah, ka gani al'amura gaba ɗaya sun dame. Ya Allah tabaraka ta'ala, muna kai kuka zuwa gare ka. Ya Allah, babu wanda ke iya mana komai sai kai. Ya Allah, Allah ka mana sauƙi. Allah ka mana agaji. Allah ka mana taimako kusa. Allah ka mana taimako kusa. Wayanda suka fi kowa cikin zama cikin wannan matsatsi, Ubangiji Allah ka musu mahita. Wayanda kuma a cikin yalwa, Allah ya ƙara musu yalwa. Ƴan kasuwanmu da a cikin matsala, ya Allah, ya Allah ka tausaya musu. Allah ka musu sauƙi. Allah ka musu walwala. Wayanda kuma a cikin yalwa, Allah ka ƙara musu yalwa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, dukkanin abin da muke jin tsoro, Allah ka amintar da mu shi. Ya Allah, wannan al'amari wanda a zahiri abin da muke fuskanta yanzu ko abin da muke gani yanzu, muna ganin maci ne, muna ganin jarrabawa ce, muna ganin bala'i ne. Ya Allah, ka mayar da wannan al'amari ya koma alkhairi. Ya Allah, ka mayar da wannan al'amari ya koma alkhairi gare mu. Ya Allah, ka mayar da wannan al'amari ya koma alkhairi gare mu. Idan ma ba alkhairi ake nufi gare mu ba, Allah ka mayar da shi alkhairi. Ya Allah, in ba alkhairi ake nufi gare mu ba akan wannan al'amari, Allah ka mayar da shi alkhairi. In kuma alkhairi ake nufi gare mu, Allah ya tabbatar da wannan alkhairi. Kuma Allah ya ba mu dauriya da hankuri akan ɗaukar wannan jarabawa. Allah ka ba mu dauriya da hankuri akan ɗaukar wannan jarabawa. Allah ka ba mu dauriya da hankuri da kamewa da yin hankuri akan wannan jarabawa, don ka ba mu ladar da kake ba masu hankuri akan kowace irin musiba. Wa subhanakallahumma, ashhadu an la